A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabihi wat tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Wa subhanaka allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa ba'du, 'yan uwana na cikin wannan kafa Ahlul Riyadus Salihin, ina muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da fatan kowa ya wuni lahiya. To Malam Habibu, jazakallahu khairan, naji duka bayani da kai, kuma sanninka an zo gida ko. To da fatan iyali kowa iya lahiya, kuma da 'yan uwa duka can Maraɗi kowa lahiya shi kalau. To sanninka da ƙoƙari, kuma Allah taimake mu, Allah taimaka, Allah kama muku ku da kuke bisa kan hilin daga, Allah kare ku duk inda kuke. To na ji bayanin da kai, dan na ga wannan bayani an yi ta turo min shi. To yanzu ka san ni bisa kan irin wannan ababe yawanci vraiment ban ni shagaltuwa da na yi ta maganganu a cikin Ahalin Riyadus Salihin na mu dai mu kiyaye da irin wannan faɗa na aƙidun. Wannan shi ya kai Najeriya inda take a yanzu. Kuma wannan abubuwa daga gare su ne ake buɗe hanyoyi na faɗa na addini. Daga nan in waɗansu suka yi nisa sai su koma irin 'yan Boko Haram. Wannan shine Boko Haram. Daga haka mu baƙaƙe muna mancewa duk tarihi abubuwan da suka faru. Na kawo muku labarin Maitatsine. Aƙida wahala gare ta, wanda ya kwankwaɗa aƙida shi da wuya ka hudda mishi ita. Duk yanda za ka yi ka kwatanta ma mutane yanzu waɗanda suka kwankwaɗa aƙida su, ba yanda za ka yi ka hudda musu, sai dai ka bar musu abin su su ci gaba su yi ta yin aƙidun su. To yanzu kamar a bisa kan wannan shi magana, na gan shi wannan matashin malami na Bauchi ne, ban ma kama wani sunan shi, kuma na san malamin shi. To Allah ji kan malamin shi. To wannan abin ne suka yi tayi, suka yi tayi, aka yi ta rikicin wannan da su a Bauchi, aka yi tayi, aka yi tayi, aka yi tayi. To yanzu wannan magana da ya yi, mu wannan hayaniya daman na ce Nijar ba za a kama ba ita. Ba za a kama ba ita. Kuma irin wannan abu in gwamnati ta bari, to wannan shi zai kamu cikas a Nijar, kuma zai buɗe wata hanya wadda za mu samu matsala zuwa gaba. Kuma ya yi kyau da gwamnati suke ɗaukan mataki a game da irin waɗannan ababe. Duk wani malami da zai hutu ya hau mumbari ya zo don ya riƙa neman ya farraka al'umma bisa kan wani aƙida, mu Nijar ba za a kama ba shi, insha Allah ba za a kama ba shi. Can Najeriya su je su yi abun su, can su je su yi ta faɗan su na aƙida, su je a je gidan gwamna, a je gidan sarki, a je gidan wane ne, can su je su yi ta abun su. Wanda suke bin su a Nijar su yi ta bin su. Ya zan ɓata lokaci na ma in riƙa shuraren wannan abu? Na dan wannan mutane sun turo mini shi duka na shurara. Wannan abun shine wanda yake ɗariƙa shi na ce je ya ɗariƙa shi, me yin izala shi je ya izala shi, me yin salafiya ce, duka ɗaya ne dai, da salafiya da izala da wahabiya duka reshen su guda ne. Amma a cikin su ma kowanne akwai rabe-rabe na cikin gida. Su ma ta ƴan ɗariƙa su yi ɗariƙa su, ƴan shi'a su yi shi'a su, ƴan ƙalaƙato su yi ƙalaƙatan su, kowa duk abin da ya ce zai yi je ya abin shi. Mu dai musulmi ne, kuma duk abin da muka ka zai kawo matsala a cikin al'umma ta Annabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, a'a, mu ba za mu yarda ba, za mu faɗakar, kuma za mu ja hankali na mutane su kiyaye kasa afka cikin yadda Najeriya ta afka. Yanzu ku diba ku ga Najeriya abin da ke faruwa. To tunda suna da tasiri diya malaman Najeriya, tunda yawanci 'yan Nijar malaman namu ma ba sauraron su suke ba, tunda malami na Nijar duk wani ilimin shi gani suke kawai, a'a, ba dokuta ba ne, ba profesa ba ne, ko ba wannan dai su dai ne malaman dai na 'yan Nijar da ke su dai ne. Don ka wannan zagin da ake wani a bisa kan mumbari, a'a, gwamnati dole zaman za su ɗauki mataki a game da shi. Kuma kamar yadda kai bayani, kai ka san komi, ba sai na bayyana maka ba. To Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Qur'ani ya ce: wala tasubbu allazina yad'una min dunillahi wa yasubbu Allaha adwan bighairi ilmin. Ku bar ambatan allolin wa'ansu, ko ku bar ambatan wa'ansu waɗanda wa'ansu suke ganin kima ko mutuncinsu. In ka zo a matsayinka na kai izala kake yi, ka je ka fara zagin Shehu Tijjani, ka fara zagin wane ne Inyas, ka fara zagin wane ne, kamar yadda dai suke yi a Najeriya, wane kafiri ne, wane kan tagareren kafiri ne, dan wuta ne, mushirki ne, kaza kaza kaza. Wannan hayaniya ce aka bar 'yan Najeriya. Shi yasa ga Boko Haram nan sun gaza malaman su su hau mumbari su jayo hankali, ya za a yi a daƙile wannan matsala ta ta'addanci ko ta banditiri ko ta Boko Haram, sai dai wa'azi na mata, wa'azi na abin da za a ba mutane tsoro, ko a zo a jawo ta tatsuniya ko wani falala ko wani waye. A nan suka tsaya, kuma shine babban matsalar su a Najeriya. Malamai da 'yan siyasa, wannan shine duk kisa da ake yi a Najeriya. Tunda in kaga al'umma ta lalace, to ka diba waɗanda suke magabata na sama, su suka bari suka yi sakaki. Yanzu kisan da ake a Najeriya, a kaf Afirka ba inda ake kisa na ɗan adam kamar Najeriya. Inda akwai ana wa'azi irin na sunna ta manzon Allah, za a riƙa kashe-kashe, za a riƙa kashe-kashe, ana zub da jinin mutane, ana tsarto jini. Amma malamai nawa na cikin ƙungiyoyin nan suka damu da wannan matsala ta tsaro ta Najeriya? Wannan wa'azi wanda suke yin shi ma shuraren su ma ana yi. Wannan 'yan aƙidar da za a riƙa bi ana shurare. Shirka ce, bid'a ce, shirka ce, bid'a ce, shirka ce, bid'a ce, wuta zaka. Wannan shine kawai abin da aka bar su. Kuma wannan shi in ba su yi ba hankali, za su wayi gari su rasa garinsu. Ka ba da misali na Sudan. Yanzu Sudan duk ba musulmi ba ne suke kashe junansu. Mutum zai cire bindiga ya je ta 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 kashe mutane, ce Allahu akbar, Allahu akbar, kuma ya bar gemu, ya bar waye, iya cewa sunna yake. In kana neman kantagareren wanda ya kafirce ma Allah, ba wannan ba ne? Saboda kisa kafirci ne, fasadi ne a ban kasa. Saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa adda lahu azaban azima. Duk wanda ya kashe wani rai, bai ci ba, bai gani ba, bai sha ba, fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha, sakamakon shi shine jahannama, in ya shiga cikin ta ba zai fita ba. Wa ghadiba Allahu alaihi, fushin Allah tabbata a gare shi, wa la'anahu, Allah ya tsine mishi, ya la'ance shi, wa a'adda lahu azaban azima, kuma Allah ya tanada mishi azaba mai radadi. Wannan shine. To ka ambaci, ka ce ka san wannan mutumin iya ganin kimar shi, ya yi imani da shi, kai baka yi imani da shi. Kai ka je kai naka, kama ɗalibanka magana abin da kai imani da shi. Ibn Taymiyyah za ka karanta musu, karanta musu. Ibn Abdul Wahhab za ka karanta musu, karanta musu. Su sun sallama, sun yi imani, wannan ita ce sunna, ita za su shiga aljanna. Shi wancan ya sallama, ita ma wannan ita ce sunna, shi zai bi Tijani ne je kai shi aljanna. Shi wancan ya sallama, duk abin da zai bi ya bi. Wancan ya ce shi bai yarda ba da hadisi, ka bar shi. Duk abin da kowa imani ya ce ya abin shi. Gobe kiyama in aka je dai kowa za a mishi sakamako. Amma Allah ya kama Qur'ani ya gwada maka, ya ce ga hanyar addini nan. Duk wata hanya ta addini tana cikin Qur'ani. Duk wani abin da ya saba ma Qur'ani ba addini ba ne. Kowane irin littafi ne aka kawo maka, billahi lazi ka bincika kaga baka gan shi ba Qur'ani ba, sunnan manzon Allah bace. Ko wani ya je ya rubuto littafi in sun kai 1000, ba sunna bace. To wannan shine. Dan haka mu kiyaye wannan zahin kai, wani a hawan munbari ana a kaza kaza, ko a buɗe hanya wanda za a riƙa faɗa da gwamnati. A buɗe hanya, daga nan ne a 'yan Najeriya suke, wannan ya kafirta wannan, wannan ya kafirta wannan. Daga nan ne in wani ya ce a gwamnatin wannan abin da suke kaza kaza ne, shikenan. Daga nan kuma za a yi kirekin wani group kamar yadda Boko Haram suka yi, bari a je a yaƙi gwamnati ko a je a yaƙi wani, a riƙa kashe mutane. Ba gwamnatin za su yi attendar ba, bayan Allah za su yi ta kisa. A ce a ɗauko aya ta Qur'ani a musu fassara ta, a ce a wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun, ha fa ulaika humul fasiqun. Duka ya zo a cikin Qur'ani. Wannan irin waɗannan ta'awili ne ake musu, wanda kaga suna zuwa ba daga sama ta faɗo wannan aqidar ba. Boko Haram aqida ce, ba wani ƙwaya da ake ba su. Yanzu ba ga malaman ba wanda suke faɗa da waɗannan mabiyansu yanzu, wanda ko wani lokaci in kana wata magana suna jin a zuciyarsu ba su jin daɗi. To in mutum ya ƙune ƙune ya tafi yayi nesa yayi nesa, in ka kai shi ka bashi makami, kashe wancan zai gani zai wancan mushriki ne, kafiri ne, wuta za shi, baya da amfani. A mushi ma wata ta'awili a ce a kawai in ka kashe shi ma ka kashe kafiri, saboda kafiri ne. Kafiri kuma ko an ce ma kashe kafiri ne. Manzon Allah haka kawai shi jihadi ba haka bai je jihadi, sai an yaƙe shi ne. A ku yaƙi wanda suke yaƙa ku, kuma Allah ya ce ku ta'addanci. Ha wa qatilul lazina ha yuqatilunakum, ku yaƙi waɗanda suke yaƙar ku. Kuma me Allah ce? Wala ta'tadun, kada ku yi ta'addanci. Ku yaƙi wanda suke yaƙa ku, ba wanda bisa yaƙa ku ba kawai za ku ɗauki makamai ku je ku yi ta yaƙin su, ku ce ku yi jihadi za ku shiga aljanna. To wannan Allah ya faɗa wannan kamar yadda kai bayani Habibu. Wala tasubul lazina yad'una min dunillahi, ku bar ambatan allolin wa'ansu. In suka ambaci allolinku kenan kuma kaza ku za ku ja ma Allah zagi kenan. Ka je ka zagi Allah shi, shi ma sai zagi Allah ka kenan. Kai ka ja ma Allah zagi, ka ne a fakaice kai a wannan gashi da suna kai in aka zagi Allah kai ka ja ma Allah zagi. Fa yasubbullaha adwan bighairi ilmin, su ma sai su zagi abin da kake bauta ma Allah ka za su zaga. To dan haka kenan mu kiyaye.
Mu kiyaye. Don haka addini c'est très simple. Wanda ya ɗauki hanyar shi ta zahin kai, ya je ya zahin kanshi. Duk abin da aka raya ma aka ce maka shine sunna ta manzon Allah, ka je ka ɗauka, ka je ka yi ta yi. Sunna tana nan cikin Qur'ani. In ka bar Qur'ani, babu inda zaka je ka samu wata sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wani hadisi da za a kawo maka, billahi lazi, in ya saba ma Qur'ani ba sunna bace. Hadisai nawa suka saba ma Qur'ani? Mutane ai suke aiki da su. Tatsuniyoyi nawa ne ake janyo ma mutane? A ja'a na shiddan a sa su kuka, a sa su waye, shikenan. To kaga he su rudi, he su bi, shikenan, ga sunna nan. To wannan zahin kan da ake na Najeriya, na gan shi wannan iya kiran Abdulrahman Tchiani, iya kiran wane ne, iya kiran waye. Da kenan daga nan aka buɗe hanya malaman Najeriya za su huto su riƙa ma mutane da suke ma wannan gwamnatin nasu, ina kiran waye, ina kiran waye, wa kake kira? Yo wannan wani ma ya san da shi wani kiran da yake yi. To Allah ya sa mu dace, Allah shirye mu. Addini c'est très simple. A cikin addini babu tsanani. Wa ma ja'ala alaikum fid din min haraj, millata abikum Ibrahim hanifa wa ma kana minal mushrikin. Kuma shirka ba komi ba ne zaka ɗauko ka ce kawai shirka ne. Shirka akwai itti'adi na zuciya da mutum zai wannan abin ya ɗauke shi a matsayi na ubangiji ne, ya zama mushriki. Amma a yau komi ma sai kaga an ce mishi shirka ne, shirka ne. An fasara ma mutane a cikin littafai sun bi. To Allah ka samu dace. Dan haka Habibu, Allah saka ma da alkhairi. Ina gaida kowa, mutane da suke cikin kafa. Ayyuka suka mini yawa, shi yasa kuka gani kwana biyu bani hutowa. Duk lokacin da na samu dama, kun ga cikin gwagwarmayar da muke, wannan ma ai jihadi ne muke, saboda neman ƙasar mu ta zama lafiya ne muke. Mu mun gane wannan addini ba wai ka je ka zamana ba ne kawai kai ta koya ma mutane, a'a, ibada mutane, sallah, azumi, duka wani abu da ya kamata na addini yanzu mutane da sun sani. Miye kuma yanzu mutane yanzu zaka zo koya ma alwala da wani wannan wanda suke malamai na alwala ko su koya ma mutane abu na wannan bai kai ba, sai an ce ko ina sai an yi masallatai, an yi ko ina, an mai da ko ina. Duk wannan yawan abubuwan da ake yi na sect sect ne duk shi yake kawo tashin hankali na ta'addanci. Iya ciki ta'addancin wannan aƙidu ne da suka yi yawa. Ka ce wannan baka yarda ba da aƙidar shi, ka ce bari a je a kashe shi, kafiri ne. Maitatsine na gaya muku, Najeriya irin Kano, irin ɓannar da mutanen da kashe Allah kaɗai sani. A sati mutanen da kashe sun kai dubabe da ya kashe. Yanka ne kawai ake, sai da ya kai wata gada ta bayan gidan shi kawai jini ne jajjawur yake gudu. Ha, na muku zancen Maitatsine anan. Boko Haram a yanzu gashi nan kisan da suke yi, ɗan waɗannan waɗanda ake ɗauka, waɗannan ƴan bandit bandit kin, fatawa fa ake ba su, fa fatawa ake ba su. Yanzu ba gashi ba malaman suna cakuwa da mabiyansu. Yanzu mabiyin wani malami, saboda wani malami ba sai kashe ka ba. To in ka bashi bindiga, shi ma ba zuwa ba zai, in malamin ya bashi fatawa ce ka je ka wannan, ba zuwa ba zai je a kashe shi. In aka zo aka fara faɗa da wannan addini da wani, mu Nijar ba za a kama ba shi, insha Allah. Za a ɗauki matakai ƙwarara. Wanda suke kula da abubuwa na gida za su yi harkar ta addini. Wannan mu ba za mu yarda ba a Nijar, ba za a kama wannan abin. Wancan kafiri ne, Kirista, waye waye, kowane malami ya hau munbari, ka je kai da'awarka, kakka ambato sunan wani ɗariƙa, wani shi'a, wani mi. In kana so ka tafi Najeriya sai kai wannan, amma a Nijar insha Allah wannan abin za a taka birki, ba za a yarda ba insha Allah. Ba za a kama ba rikici na addini a Nijar, ba za a kama ba. Ba wata musiba wadda ta kai rikici na addini. Kowa je, ba wanda aka hana yi. Ka je izala kaza kai kai, shi'a kaza kai kai, sun miye za ka yi, salafiya kaza kai, ka je kai. Ku je can in kuna so ku riƙa ku tafi Najeriya, ku je ku yi. Ku sa malaman ku na Najeriya, ku wuni kuna kallon su, ku ji duk abin da suke faɗa, ku ɗauki aƙidun su, ku je ku yi ta yi. Masana ne. To Allah sa mu dace. To assalamu alaikum Malam Habibu, Allah saka ma da alkhairi. Sannan ka da ƙoƙari, kuma gaskiya jan ƙoƙari da kake ba da a cikin wannan tahiya da ake, Allah baka lada. Wannan mu muna nema mu hudda ƙasar mu daga ƙalubale, ba wanda zai kama wani harka ta wani rikici na addini, ba za ta zo ba Nijar insha Allah, bai yiwuwa insha Allah. To assalamu alaikum. Don wannan abu yayi kyau, Allah saka ma da magabatan mu da alkhairi da wannan al'amari ba za su bari bai zo Nijar insha Allah. Wannan mu ba za mu bari ba, ba za mu taɓa bayar da wannan a zo a kama wani haraka na wani aƙida, wani waye. Kowa je abin da zai yi, ba wanda za a hana ya aƙida shi. Amma Nijar garin musulmi ne, kowa zai zo ya addini shi, ba wanda za a hana ya aƙida shi. Amma ba wani kuma wata aƙida da za a bari a sa mata ido, wannan ya huto ce wannan kafiri ne, wannan mushriki ne, wannan wuta za shi, kaza kaza. A'a, mutane su kiyaye, wallahi mutane su kiyaye. Duk wanda suka fara yin wannan abin, to sa je su gamu da hukuma. Wannan shine, mutane su shiga taitayin su. Wanda suke so su yi wannan abin su tafi Najeriya su je su yi, amma ba Nijar ba, ba wannan Nijar kin ba da muke ciki a yanzu. To Allah ya sa mu dace, Allah ya taimake mu.